Assalamu alaikum, barkanku dai masu sauraro, sannan ku da jimurin sake kasancewa da mu. Za ku ji labari dangane da raunin ɗan wasa Raphinha da kuma murmurewarsa. Da kuma shin wani rana da lokaci aka sa domin dawowar ɗan wasa Ferran Torres atisaye. Da kuma game da dawowar ɗan wasa Marcos Alonso, duk a cikin wannan bidiyon. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ƙara ƙarfin motsa jiki tare da ɗan wasan gefen ta na shirin dawowa a gasar cin kofin zakar nahiyar Turai. Barcelona ta kasance ba tare da 'yan wasan tsakiyar ta uku ba, Pedri, Gavi da kuma ɗan wasa Frenkie de Jong. Kuma a farkon wasan an tashi da ci 1-1 a Italiya. Ana sa ran ɗan wasa Raphinha zai samu damar buga wasan zagaye na biyu a gasar cin kofin zakar nahiyar Turai tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli sakamakon raunin da ya ji. An maye gurbin ɗan wasa Raphinha a daidai minti 37 kacal lokacin da ɗan wasan ya samu rauni a karawar da Barcelona ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca a yammacin Juma'a sakamakon raunin da ya ji a idon sawunsa, kuma ana fargabar ɓaciwarsa yayin da ƙungiyar Xavi ke fafutukar da ƙoƙarin kaiwa matakin dab da na kusa da na ƙarshe a gasar manyan ƙungiyoyi a Turai, wato Champions League. Turai Barca ta rasa manyan 'yan wasan tsakiyanta kamar ɗan wasa Frenkie de Jong da kuma ɗan wasa Pedri, waɗanda 'yan wasan dukkaninsu suka samu rauni a wasan da suka tashi babu ci a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Athletic Bilbao. Sai kuma fitaccen matashin ɗan wasa mai shekara 18 wanda ya jima yana rauni a bisa rauni da ya samu a gwiwarsa. Shin ko ta yaya rahotanni da bincike wanda gidan jarida AS ta yi ya kawar da mummunan rauni wa ɗan wasa Raphinha, kuma ya kamata ɗan wasa mai shekara 27 ya kasance cikin tawagar ranar wasa lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli za su zo Catalonia a ranar Talata da daddare. Kocin mai suna Xavi ya riga da ya kwantar da hankalin magoya bayan bayan nasarar da suka yi a ranar Juma'a, inda ya ce an cire ɗan wasa Raphinha ne don gudun samun rauni. An yi musanyen Raphinha ne domin taka tsantsan a bisa manufar gujewa rauni. A wasan farko da Barcelona ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a filin wasa na Diego Armando Maradona a cikin watan Fabrairu, ɗan wasa Robert Lewandowski ne ya zira ƙwallo a raga, amma ɗan wasa Victor Osimhen ne ya farke wannan ƙwallon da ya ɗaura Barca kan gaba. Fatan ɗan wasa Ferran Torres na dawowa taka leda a karawar da Barcelona za ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli a ranar Talata a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai yayi kaɗan, inda a hali yanzu har yanzu ɗan wasan bai dawo atisaye ba a Barcelona. Ƙungiyar ta yi atisaye a ranar Lahadi kafin wasan da za ta yi da zakarun Serie A, kuma ɗan wasa Ferran Torres an gaji da rashin sa. Barca ta yi fatan cewa ɗan wasan na Spaniya zai dawo daga raunin da ya samu a lokacin da ake wasa, amma har yanzu ɗan wasan yana cikin shakku gabanin ziyarar da 'yan zakarun Italiya za su yi. A yayin da shi ma ɗan wasa Marcos Alonso ya dawo atisaye a ranar Lahadi, kuma da alama zai sake komawa ƙungiyar tun bayan bai kasance samuwa ba a watan Nuwamba. Matasa da yawa sun dawo cikin atisayen, har ma da cikin matashin ɗan wasa Marc Casado, Hector Fort da ɗan wasa Magui su ma sun shiga cikin 'yan wasan farko don zama. A ranar Litinin ne Barcelona za ta yi atisaye kafin Xavi ya yi magana da manema labarai gabanin wasan, kuma ya kuma bayyana sunan 'yan wasan da zai buga wasa zagaye na biyu tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli. Game da hasashe da ake akan ɗan wasa Ferran Torres, Xavi ya tabbatar da cewa hakan ba zai tabbata ba, yayin da wasan ƙarshe na mako mai zuwa zai kasance tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid, wanda hakan ake ganin shine ƙarin ranar dawowa. Coach Xavi ya ƙara da bayyana cewa ɗan wasa Ferran Torres ba zai samu dama kaso 100 ba, inda kocin ya ƙara da wani furucin shi kamar haka: "Ba ma son yin kasada, idan komai ya tafi daidai dan wasan zai kasance a shirye domin karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid." Mun gode da sauraro. Wannan channel ne na magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Domin kasancewa ɗaya daga cikin mu shine ka danna liking, ka danna subscribing, kana ka danna alamar ƙararrawa. Domin hakan ne kawai zai baka damar kasancewa ɗaya daga cikin mu. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za a sanar da kai.